Mu kuma maza, abu biyar zuwa huɗu ake so namiji ya duba ga mace. Ko kuɗinka zai ƙare, ana so ka auri wannan mace. Annabi ya haɗa su a cikin hadisi guda ɗaya, wanda da yawan in mun tashi aure ba shi muke dubawa ba. Manzo Allah ya ce: "Tunkihul mar'atu li arba'in", ana auren mace saboda abu guda huɗu. Wali jamaliha, an gane ko? Mun fahimta. Farko abin da ake so ka dinga duba za ka aure mace, shi kaɗai ya halatta ka aure mace don shi, jamal. An gane ko? Shine kyau. Kyau yana da tasiri a auren mace, saboda Annabi ya ce: "Nisa'ukum min ahli janna", daga cikin matanku 'yan aljanna su ne idza nazarta ilaiha sarratka, da ka kalle ta tayi kulliya sai ka ji nutsuwa. Kar ka yadda ka je ka auro mace ash asa akbara, idan ta yi kwalliya ba ka gane kwalliya ta yi, za ka zata za ta fi tashe da ita ne ma. Ba a so. Ana so ko da yaushe in gama ta da ka ce: "Kai, wallahi kina da kyau, it is very mazarkolious." Wallahi ka auri mace don kyau kaɗai, addini ya yarda shi. Kyakkyawar mace ta kece reni, duk inda ka je da ita ba mai raina maka ita. Ba ka je ka auro sun ɗunɗun ba ɗunɗun ba, wala saddaka wala salla, ga ta guntuwa, ga ta baka, ga ta da tumbi, ga ta da goshi, ga ta da jajayen idanuwa, ga ta, ga ta, ga ta bayan take, kafanta duk kaushi. Irin su dai kana tafiya ita ka da abokinka: "Ya wannan fa?" "Wallahi ai yar goggonmu ne." Matarka ce ma baka iya daure aka ce matarka, a wallahi ai yar goggonmu ce. Ka ji fa ƙarya. An gane? Wali jamaliha, kyan mace. Na biyu, wali maliha, ana auren mace saboda tana da kuɗi, 'yar kasuwa ce, tana kasuwanci, mai kuɗi ce, ba wai 'yar gidan masu kuɗi ba, ita kanta mai kuɗi ce. In ka ga mace wannan, kai wub da ita, kai wub da ita kawai. Ai yadda musulunci. An gane ko? Na uku, wali nasabiha, familinsu nagartattun family ne, family ne mai mutunci, ya halatta ka auri mace don shi kadai. Na huɗu, wali diniha, don addininta. Me aka ce? Ba ce ilimi ba. Wali diniha, saboda addininta. Annabi ya ce: "Taribat yadaka." Annabi ya ce: "Alaika bi zati din." Amma ni in zan baka shawari, in ji Annabi, ka auri ma'abociya addini. Taribat yadaka, da ka mori hannu biyu. An gane? To waɗannan abubuwan ana son namiji in za ka auri mace, ka auri mace don shi. Wasu malamai suna ƙara na biyar, wayayyar mace, saboda zamani. Wayayyiya, ka auri mace wayayyiya, ba wanda za ka kawo mata abubuwan zamani ba ta san su ba. Ka zo ka ajiye mata TV, in ba ka kunna mata ba ta san ina ake kunna TV ba, asara. Ka siya mata waya iPhone, ba ta san mata ina ake saka caji ba. Duk abun zamani ba ta san shi ba. Wannan common WhatsApp ba ta iya ba, common Facebook in ka ba ta dama ba ta iya ba. To ana so ka samu wayayyar mace yanzu a zamanin da ake ciki, matarka wayayya ce. An gane? Mun fahimta? Yauwa. Domin akwai matan da saboda rashin wayewa, tafiya wannan kaɗai in suna yi zaka zata sun fito daga wani ƙauye ne tafiya. Allah ka samu dace.